Tashar Kundin Shahara.
A halin yanzu dai 'yan Najeriya da dama suna cikin matsananciyar damuwa bisa la'akari da yadda ake tafiyar da mulkin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Buhari. To kasancewar duk mutum baya rasa masoya, shi yasa yanzu muka kawo muku wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Najeriya waɗanda suke ganin duk abin da yake faruwa ba laifin kowa bane face laifin talakawa. Bari kuma ku gane wa idanunku.
Mun riƙe yanzu a kowanne aka ba su bashin noman nan da tallafin Buhari, wallahi tallahi ba su yi noman ba, sayarwa suka yi. Akwai mutumin da aka ba su su 12 aka ba su tallafin noma, wallahi gidan gona suka sayar. Mai 35,000, mai 30,000, kayan 80,000 80 aka ba su suka sai 25,000 5,000. Mutum biyu ne suka yi noman, ko yanzu zan kai gona mutum ɗaya wanda ya noman. Ina da a ci gaba? Wallahi kara ɗora Buhari laifi. Mu gyara halin mu kawai, mu gyara halin mu.
Haba da Allah, ya kamata mu rinka gaya wa kanmu gaskiya, ya kamata mu rinka fahimta mu san abin da muke yi. Dole sai mun binciki 'yan kasuwarmu, masu ɓoye shinkafa, masu ɓoye gishiri, masu ɓoye masara, masu ɓoye duk kayan masarufi wanda talaka yake ci. Amma ba zai yiwu ba sai kullum a rinka cewa Buhari komai yayi tsada. Buhari yana sai da shinkafa ne? Ko Buhari yana sai da masara? Buhari yana sai da sukari? Buhari a singa yake? Buhari a kwari yake? To 'yan kasuwanmu masu ɓoye kayan masarufi su ya kamata mu rinka bincika, ba shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ba. Ba wai maganar siyasa ba, ita gaskiya in ta zo kawai a faɗe ta, daga ƙinta sai ɓata. Ba yadda za mu kullum kullum mu rinka kala bawan Allah nan. Bawan Allah nan fa da kuke ganin sa fa ba aljani bane shi da za a ce komai sai ya inganta abubuwa. Mu je mu rinka bincikan al'umman mu da muke tare da su da suke siyan mana da kayan masarufi. Wallahi a yau akwai wanda yake da shinkafa, yake da masara, yake da sukari na shekara 5 a ajiye. Daga abu ya zo kawai sai a ƙara kuɗi, sai a ce shugaban ƙasa, saboda ba ma son gaskiya. Kullum mu ta zagin namu, kullum mu ta kushe namu, kullum mu ne hassada, kullum mu ne jaje. Ba mu da wani aiki. A ina gajiya alhaji, kana biyu ina gajiya, jaje. Daga ina muke jaje. To ya kamata al'ummar mu san abin da muke.